Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Labule kashi na 11. Bata jira ya ƙara ɗora kowace kalma a kai ba ta kashe kiran tana ƙara rushiya da kukan baƙin ciki. Wane so Jibril yake magana yana yi mata? Ai ta ɗauka ko a gidan gala ta tsinci Haris ɗin, ta ɗauke shi ta ce ya zama nata, su masu yi mata kara ne, masu rufa mata asiri ne. Sannan ko da gaske ne Haris ɗin na yin abin da Madin ya liƙa masa, suna nufin ba za su iya ɗaukar ‘ya su bashi ba? Ta share hawayenta tana kisa ma kenan za ta yi shiru. Ai ba za ta bari Alhaji Sa'idu ya nasara biyu a kanta ba. Tana da yaƙinin ba wani abu ba ne yasa ya ɗauki Maryam ya ba Haris, sai kwaɗayin abin da zai ƙara samu sanadin haka, abin da ‘yarshi za ta yago musu. Za ta yi shiru ta ga abin da Alhaji Mustapha zai yi. Haris dai bayan dakon cikin shi da ta yi, babu wanda ya taya ta nishin fito da shi. Ga su gata, za ta ga ta inda za a yi wannan zaman auren, inda jininta na yawo a jikin Haris. Idan ya ɗaga yatsunsa, zai ƙirga abubuwan da ya damu da su, da ma wanda ya taɓa saka a ransa. Tunda baya lissafa da iyayen shi balle kuma ‘'yan uwa, su waɗannan babu wanda ya bashi zaɓi a kansu, sai sauran abubuwan da suka zama ‘yan kaɗan. Idan kuma auna ‘yan kaɗan ɗin za a yi a sikeli, a yadda yake ji a halin yanzu, Aisha ce za ta zamana a saman komai, dan da in ya duba gaba, ya yi tunanin inda yake fata rayuwa ta kai shi, sai ya gan shi tare da Aisha ɗin, hannunta cikin nashi, ko hannun shi cikin nata. Idan kuma ya hangi rayuwar bai ga Aisha ɗin a ciki ba, sai ya ji komai ya hargitse masa. Kamar wani gini da ba rushewa ya ba kawai, balle ya tunanin tsintar wani abu da zai harhaɗa. Murmushewa ya iskar da bata yi niyya ba ma za ta iya kaɗar da abin da ya ragowa. Shi yasa da ya amsa waya Alhaji Mustapha suka gaisa ya ce masa ina son mai magana Haris. Ba zai yi ta waya ba, ina son in zo. Sai ya ce masa zan zo baba, ni zan zo nan da kwana 2 insha Allah. Ya gama exams, akwai mentor ɗin shi, asalinsa bature ne amma kuma haihuwar nan ƙasan Italy ɗin. Ba alƙawari ya masa ba, ya dai faɗa masa akwai yiwuwar ya sama masa clearance ya bi shi aikin sati 2 a ƙasar Syria. Don yana daga cikin tawagar masu kawo labarai kai tsaye game da yaƙin da ake yi tun shekara ta 2011. In ya so sai Haris ɗin ya zama cikin waɗanda za su ɗauki hotuna. Dama ce da za ta buɗe masa ƙofofi masu yawa idan har ya samu. Sai gashi a karo na biyu yana addu'a akan wani abu bayan Aise. To yana da hutu kafin aikin da ma wasu abubuwa da yake ta processing. Haka kawai baya son wata hayaniya, shi yasa ya yi shiru ya ƙi faɗa kowa ranar graduation ɗin shi. Ya san daga Hajiya Ruman har Alhaji Mustapha za su zo. Haka ma ‘yan uwan shi. Aise kaɗai ta sani. Hajiya Rumana za ta yi faɗa ya sani, amma za ta haƙura. Ai ba iya nan zai tsaya ba, ɗorawa zai yi da karatun. Zai lallaɓa ta ne kawai. Don haka Aise ce kawai a wajen. Ganin ta ya sa shi jin yadda da gaske baya buƙatar kowa bayan ita. Baya ma cikin yanayin, kamar yadda ita ma ya kula babu wata walwalar kirki a tare da ita. Ya zan yi? Wata kusan 3 ban ganka ba. Ya zan yi? Ta tambaya murya tana karyewa. Za mu yi waya kullum Aise. Za mu yi video call. Da girgiza masa kai hawayenta na zubowa. Ya min kaɗan. Komai zai iya faruwa a wata 3. Ya tsinci kansa da yin murmushi mai sauti. Me zai faru? Son ki zan ƙara? Ko so na za ki ƙara? Ta juya idanuwanta da suke cike da hawaye. Ya kama hannunta ya ɗora a ƙirjin shi. Kina nan, tare da ke zan tafi. Ta yi dariya ta kama hannun nata da yake riƙe da shi ta canza musu waje. Ga inda zuciya take nan fa. Shi ma dariyar yayi. Idan ta ba irin ta kowa bace fa. Tawa a ɗaya ɓangaren take. Shi yasa san da nake miki ma nake jin shi daban, kamar babu irin shi, kamar yayi yawa. Ya faɗi yana saka idanunsa a cikin nata. San da nake miki bai yi yawa ba kuwa ai sai. Da dukkan zuciyar shi ya mata tambayar saboda abin ya fara bashi tsoro. Yadda tunanin rasa ta kawai yake birkita masa komai. Yadda yake kasa samun nutsuwa a tare da duk wata mace in yana cikin wannan yanayi. Yadda har wiwin shi ba ta ɓata masa da damuwar Aise. Kiris ya hana mishi kwankwaɗa giya daren jiya. Wai ko zai samu sauƙin nauyin da kansa ya masa. Har zuba ya yi a kofi. Sai dai aman da yake ganin masu shanta suna sheƙawa bayan tambelan da take saka su na daga cikin abin da yake ƙara masa ƙyamarta. Baya son irin wannan kwamacalar. Ina so ka ƙara sona, ka yi min san da za ka rabu da kowace mace sai ni kaɗai.
Ya sake yin dariya, kuma a ranar da za su yi sallama ya kasa hana kanshi yin abin da zuciyar shi da gangar jikin shi suka so. Ya sambace ta. Hawayen da ya zubo mata ya sa shi saurin faɗin, "Ki yi haƙuri, na kasa ne, na kasa sarrafa kaina." Ta girgiza masa kai, wasu hawayen na ƙara zubo mata. Ba shi ba ne, ba kai ba ne, ban san me yasa ba, tsoro na ji ya kama ni Haris. Kamar kana min ban kwana ne, kamar ban sani ba. Sai ya sake sumbata ta fiye da na farkon, har sai da jikinta ya fara karkarwa a cikin nashi. Wannan ya miki kama da ban kwana? Ya yi tambaya yana riƙe fuskarta cikin hannayen shi. Babu inda zani, ba inda zani babu ke. Kina ji na? Inda duk zan je ina tare da ke, a komai nawa. Ta ɗaga masa kai, amma idanuwanta cike suke da shakkun da bai sanya zai goge mata shi ba. Sai kawai ya ƙara riƙe ta a jikinsa, kewar tana diran masa. Da kyar suka yi sallama kamar za ta sake masa kuka. Har mamakinta yake, fiye da kukan baya yi mata wahala. A wajen Aise, abin murna ma kuka take masa. Ko abu ne ya mata kyau, za ta iya fara hawaye. Komai nata ya yi masa. Ko motsi ta sai ya ji ta burge shi. Haka ya haɗa duk wani abu nashi. Tunda makarantar dai ko ya ƙara dawowa ɗora karatun shi, ya san wani ɗakin za a bashi daban. Jirgin shi na safe ne. Haka ya kwanta babu wani karsashi balle ya ɗaukin zuwan safiyar. Ko kaɗan bai san ruhinsa ba ne yake yi wa zuciyarsa alamar abin da yake jiransa a Najeriya. Kallon Alhaji Mustapha yake kamar yau ne rana ta farko da ya taɓa ganinsa a rayuwarsa, kamar kuma akwai wani baƙon al'amari da yake faruwa a fuskar shi baki ɗaya. Ko wani sabon kai ya ƙara fitowa kusa da wanda yake da shi suna zama su biyu. Amma ba a nan matsalar take ba. Ba wai shi ba ne, abin da yake faɗa ne. Ai Haris ya san ba shi da wata matsala da ta danganci lafiyar ƙwaƙwalwa. Kuma cutar da Bature yake kira da amnesia babu yadda za a ce ta dirawa mutum yana zaune bayan ya gama cin abinci har da ruwa. Magana da suka yi a ranar Asabar ina daga cikin maganganunsu da ba zai taɓa mantawa ba. Yau za mu nema maka auren Aise. Haka ya ce masa. Da ya ce za su yi magana, ya kawo abubuwa da dama a ransa, ciki har da hana masa auren Aise. Kuma ko da ya zauna a ɗakin Alhaji Mustapha, abin da ya tsammaci ji kenan. Shi yasa yake ta gaya zuciyarsa wannan ba komai ba ne. Sanda suke wa juna shi da Aise wani abu ne da suka shirya nuna a duniya, ba ma iyayensu ba. Dole za su haƙura. Dole za su basu da juna in suka ga da gaske ba za su rabu ba. To me haɗin maganar shi da Aise da abin da Alhaji Mustapha ya faɗa a ƙarshen zancen shi? A gaban mutane Alhaji Madu ya nuna min ba zai baka Aise ba Haris. Cikin taron mutane. Tun tasowa ka ban taɓa yanke maka hukunci ba. Ba na jima akwai lokacin da na nuna maka matsayina na uba. Yau ina so ka buɗe zuciyarka ka karɓi abin da na yi. Alfarma nake nema. Alfarma ya ce, na nema maka aure. Na karɓa maka aure a wannan rana. Na karɓa maka auren Maryama ‘yar amini na Sa'idu. Ina fatan za ta maye maka gurbin Aise. To dama ana wa neman aure alfarma ne? Ya san ana ba da labaran da ake wa mata auren dole. Duk da abin bai taɓa kama hankalinsa ba sam. To su suna me za a musu auren dole? Ba su san ‘yancinsu ba ne? Ko iyayensu ba su san me suke yi ba ne, da kawai za su ƙaƙaba musu aure daga sama, sai ka ce wani kaya da in sun ga dama za su wurga. To shi bai ma taɓa jin inda aka yi wa namiji abin da Alhaji Mustapha ya faɗa an yi masa ba. Kana ji na Haris? Cewar Alhaji Mustapha yana jin yadda jikinsa ya ƙara yin sanyi da yanayin Haris ɗin. Bai ga girman abin da ya aikata ba sai da aka kwana aka yi ne. Fashin abin da Alhaji Madu ya yi masa da na Rumana ya risina. Shi ya sa ma ya yanke shawarar zuwa ya magana da Haris ɗin baki da baki. Ba wai ta waya ba, don ya san muhimmancin magana. Don kar ya bashi kunya a idon mutumin da yake gani da daraja matuƙa. Da ya ce zai zo kuma, sai zaman jiran nashi ya ƙara saukar masa da zulumi. Ga shirin Hajiya Rumana a gefe, wani abu da bai saba ba, wani abu da ba halinta ba ne. Ya tabbata akwai abin da take shiryawa. Da kanshi ya je ya ɗauko Haris daga airport bayan sun sauka, kuma bai ga alamar ta yi wata magana da Haris ba. Ita ma ta kawo masa abinci a nan ɓangaren shi bayan Haris ɗin ya huta. Tana ajiyewa ta yi tafiyarta, inda lafiya ne da za ta zauna. Haris ya sake kira, kuma da duk maganganun da ya ji sai ya zaɓi ya mai da amsa da tambaya. Wa ya ce akwai macen da za ta maye min gurbin Aise baba? Ya ƙarasa magana idanuwansa fes a cikin na Alhaji Mustapha. Ai addu'a ne, nake fatan ta maye maka ɗin. Ka san ba zan yi maka zaɓin abin da zai cutar da kai ba. Shi fa so yake fahimci Alhaji Mustapha da maganganun shi yau.
Kamar yadda yake so ya fahimce shi. Shekarar shi 4 da ɗan wani abu a ƙasar Italy, balle ya ce Hausa ta fara ɓace masa. Duk da yana daɗewa bai yi ba, idan ba waya yake da 'yan gida ba. Ni kuma na zaɓin ya zan yi da shi? Ya sake tambaya yana kallon hannunsa wannan karan. Yatsan shi ƙarami na hagun daga ciki ta gefe, tattoo ne da aka rubuta Aise. Tare suka je aka yi musu, ita ma akwai nashi sunan a jiki. Ita ta zaɓar musu inda za su yi saboda tana tsoron faɗan Binta. Ta jima tana son yin tattoo ko da ɗan ƙarami ne, duk da a lokacin wasu taurari ne ta so a zana mata a bayan wuyanta. Amma Binta ta yi mata barazana da cewa idan ma ta yi, a ranar za ta sa ta a gaba har inda ake a cire shi. Kuma ta ji wanda aka yi wa tattoo removal na faɗin ya fi a yi maka azaba, ninkin ba ninkin. Sai ta haƙura, har sai da ta samu wannan dabara. Rana haka ta dinga kama hannunsa tana gani kamar bata taɓa cin karo da wani abu da take so ba kamar yatsan nashi. Shi ma in ya kalla yana mamakin kanshi, amma zai ƙara rubuta a duk inda ta zaɓa, in dai zai sake ganin wannan ƙyallin farin cikin a idanunta. Insha Allah ka samu mafi alkhairi, saboda kallon Alhaji Mustapha yake, amma kalamansa sun ki ƙarasa cikin kunnuwansa sam, kamar an ɗauke masa jinsa na wucin gadi, saboda hutun rabin lokacin da ƙwaƙwalwarsa ta tabbatar da zuciyarsa na buƙata, shi yasa ta taimaka masa ta rufe kanta. Ya zai yi da Aise? Ya zai tsaya a gaban Aise da auren wata? Ka san me yasa nake ƙara jin daɗi da muka zo a musulmai? Da taɓa tambayar shi, ya girgiza mata kai. Saboda zan aure ka. Saboda aurenka zai bani abin da wasu mata ba za su taɓa samu a tare da kai ba. Saboda na fara addu'a tun da na fara son ka, kar Allah ya sa ka ƙara auren wata bayan ni. Ina maka san da zan iya haƙura har ka cire wasu matan daga rayuwarka. Amma ina jin zan mutu in ka ba wata macen kanka ta hanyar haɗa matsayinmu. Ka so ni, ka aure ni, ita ma ka so ta ka aure ta. Mutuwa kawai zan yi. Dariya ya mata. Shi ina zai iya aure sau biyu? Me zai kai shi? Abin bai taɓa burge shi ba. Har kallon Alhaji Mustapha yake a wasu ranakun yana tunanin abin da ya sa ya ƙara aure. Duk da Hajiya Rumana ta taɓa ce masa ‘yan uwan shi ne suka saka shi a gaba saboda bata haihu ba. Amma ai ba yaro ba ne da za a ce a yi masa dole. A ganin Haris ya so ya ƙara auren ne shi yasa kawai. Zan iya tafiya baba? Zan iya zuwa in yi tunani? Sai kawai Alhaji Mustapha ya ɗaga masa kai. Da ya miƙe ya fice daga ɓangaren Alhaji Mustapha, bai nufi nashi ba. Wajen Hajiya Rumana ya tafi kai tsaye. Ya same ta tsaye a falon kamar wadda take jiransa. Sai ya ƙarasa kawai ya rungume ta, yana jin wani abu na karyewa a tare da shi. Maganganun Alhaji Mustapha na dawo masa. Ya kusan minti 2 kafin ya ɗago ya kalle ta. Me yasa mami? Me yasa kika min alƙawarin da kika san ba za ki iya cika min ba? Kafin ta amsa ya ƙara cewa, me yasa za ki bari baba ya min haka? Yaro ne ni mami. Zuciyata da abin da nake so ba su da wani muhimmanci? Kawai sai a ɗaura min aure da wata ba tare da an tambaye ni ba, kamar ba ni da wani ‘yanci. Ya ƙarasa magana yana jin zuciyar shi kamar za ta kama da wuta. Ta sauke numfashi. Ya faɗa masa kenan? Za ta iya magana da ɗanta yanzu? Hawayen baƙin ciki da suke neman zubo mata take ta mayarwa. Ni ban san zai yi haka ba Haris. Ai ka san babu yadda za a yi a haɗu da ni a maka abin da baka so. Ko da kana so ma ba zan taɓa bari ka auri 'yar Sa'idu ba. Shi ma kwaɗayin abin duniya ne sa ya yarda da wannan auren, ba wani abu ba. Har zai kalle ta yana so ya fahimci abin da take faɗa. Kwaɗayi? Ta jinjina masa kai. Ni na san wallahi kwaɗayi ne. Yana tunanin abin da zai samu a wajen babanka, da ma abin da ‘yarsa za ta samu idan ta aure ka, shi yasa ya amince. Kai tsaye ya ce ba na son ta, kuma me yasa aka aura min ita ba na so. Amma kuma a ƙasan zuciyar shi yana jin wani abu na ƙullewa. Yana jin kamar tun tashin shi alaƙarsa da Alhaji Mustapha hoto ce kawai. Kamar baya maganinsa ne a cikin jerin yaran shi sai ta kama. Sai ya yi wani abu da zai masa faɗa ko ya zage shi. Duka ba a shekara 4 ba da ya fara jin yana da mahaifi kamar kowa. Kuma wannan auren zai iya rusa musu komai. Zai iya rusa masa wani abu da yake ta tattalawa. Wani abu da bai taɓa tunanin zai samu ba. Sai dai wannan ɓacin ran ina zai kai shi? Abin da yake jiwa zai saukewa. Zama za ka yi mu tsara yadda za mu rabu da wannan alaƙaƙai ɗin a tsanake. Don sakinta za ka yi Haris. Ba za ka zauna da Maryama ba. Ba za ka zauna da jinin Sa'idu ba. Maryam ya maimaita cikin kanshi. Wani tsautsayi ya sa ki faɗowa cikin rayuwata? Ya yi magana cikin zuciyarsa. Kana ji na? Da tambaya. Yana jin ta kamar yadda ya ji Alhaji Mustapha.
Amma ita ta karya masa alƙawarin da ta yi masa, shi kuma ya ƙaƙaba masa auren da bai yi shawara da shi ba. Su duka sun yi abin da suke so ba tare da sun duba shi ko sun yi tunanin abin da yake so ba. Me yasa suke tunanin zai yi abin da suke so yanzu? Sakinta za ka yi, Hajiya Rumana ta faɗi. Wata dariya takaici mai sauti ta ƙwace masa. Saboda me? Cikin rashin fahimta ta kalle shi. Ba ya ɗaura auren ba, mami? Baba ya ɗaura min auren da bai yi shawara da ni ba. Kin karya min alƙawarin da kika min. Ke kika ce min kar in damu. Ke kika ce min ba za ki bari a sai ta ƙwace min ba, mami. To me yasa yanzu zan yi abin da kuke so? Ta san Haris da ma duka yaranta ba saba tauna magana suke kafin su faɗa mata ba. Duk abin da suke so suke faɗa tunda ta bar su. Ita ta ba su fuska. Amma ta saba saka su su ma su yi mata abin da take so so ba adadi. Kuma haka ta shirya zuciyarta zai faru akan wannan auren ma. Murƙushe shi za ta yi kafin ya je ko ina. Dan ta rantse ta ƙara rantsewa ba za ta zauna da jinin Sa'idu ba. Ba ma za ta bari ta raɓin mata yaro ba. Amma tana ganin wannan gardama da taurin kai na Haris na haska a cikin idanuwansa. Ban faɗa masa ba, zan fara faɗa miki, ni na karɓi auren na mami. Ya yi magana wani abu na rabewa a cikin ƙirjinsa da ya tabbatar ba zuciyarsa ba ce. Tunda a ita an ce dukan ta tsoka ce. Abin da ya rabe kuwa ya ji ƙararsa, ya ji ya kira masa sunan Aise. Juyawa ya yana ji tana kiransa bai jiyo ba, ya koma ɓangaren Alhaji Mustapha. Yana nan zaune inda ya bashi. Na karɓi auren baba, ya furta, yana ganin wani murmushi mai nauyi da Alhaji Mustapha ya sauke. Da ya juya har ya taka ƙafar shi ɗaya waje ya kira shi. Haris, sai ya juyo kan shi. Allah ya maka albarka. Allah ya sa auren nan ya zo maka da alkhairai masu yawa. Ya kamata ko bai amsa addu'ar ta biyu ba, to ya amsa ta farkon. Yana buƙatar albarkar nan ko ba a faɗa masa ba. Amma ya zai ce amin, mala'iku su ɗauka yana nufin duka biyun ne. Shi yasa ya juya kawai ya fice. Ba zai taɓa bari a sai ta subuce masa ba, ko me zai faru. Alƙawari ne yawa kansa. Kamar yadda ya alƙawari dume hannu a auren nan sai ya yi da na sani. Amma alƙawura nawa ƙaddara take karyawa. Akwai wani lilo mai saikul lokacin suna yara a hanyar islamiyyar su. Do zagaye uku kwandala a lokacin. Idan aka tashi, haka za ta kwasa da gudu ta ɓace wa sauran 'yan gidansu. Lokacin da za su cin mata har ta hau an zagaya da ita. Akwai sanda Adda Zahra ta riƙe ta kuwa, ta ɗauka za ta kwaɗa mata mari, sai ta ce mata kar ki ƙara gudu ki je ki ji ciwo. Ki dinga jira mu sai mu tsaya kike hau lila. Wataƙila ƙarancin shekaru ne hana ta fahimtar muguntan da take kwance a bayan murmushin Adda Zahra. Dan a wannan ranar ne lilan ya fita daga ranta gaba ɗaya. Ko wucewa suka yi ta gan shi, sai ta ji kanta ya juya. Dan naira ta bi ta Islamiyya ta miƙa tunda ba sauri take ba. Sai dai tana hawa Adda Zahra ta ƙara mai lilan ₦5. Haka aka dinga wulwula da ita a kai, don tana nishaɗi har ta jijiri. Ta fara ihu, lokacin da aka tsaye da lilan nan ko gani ba ta yi. Ta haɗa gumi da hawaye, ga kai da cikinta na juyawa kamar wadda za ta yi amai. Haka kai da ta kama ta suka nufi gida tana jira a da Allah ya isa a cikin ranta. Irin wannan yanayin take ji yau kwana biyu, kamar an koma baya da ita an ɗora ta akan wannan lilan ne ana ta juyawa. Ta kuma kasa yin ko da ihu ne, balle wani ya fuskanci halin da take ciki ya kama ta ɗauki. Tunda a washe gari da ta tashi ta shirya ta sa uniform, sai kawai Hajja ta ce banda ita za a je makaranta. Sai ta koma kan gado ta kwanta ba tare da ta cire kayan makarantar ba. Kuma wata murya a cikin kanta ta hana mata samun nutsuwa a cikin shirin ɗakin ta hanyar maimaita mata ke mata aure ce yanzu Maryama. Ke mata Haris ce. Haka ta dinga juyawa ba tare da ta san yadda lokaci yake tafiya ba. Kuma a nan Adda Zahra ta same ta, ta miƙa mata kofin shayi tana faɗin tashi ki sha Maryam. Ta amsa da to. A yinin ranar duk wani shige da fice da yayyanta mata da mazan suke yi a kan idonta ne. Abin da aka ce ta yi sai ta amsa da to. Idan ma nasiha suka yi mata, da hakan take amsa su. Tana jin Adda Maimunatu ta ja wani tsaki tana faɗin Allah ya kyauta. Dan Allah jiba yadda yarinyar nan ta yi furgai-furgai a kwana ɗaya kawai. Ni na kasa ɗauka wannan magana ma gaba ɗaya. Haka kawai nake jin inda wani ne can ba zai dame ni ba kamar Haris ɗin. Ko a ce shi ɗin ma ɗan Umma Fadima ne. Amma kin ga wannan isasshiyar mata? Adda Zahra ta kaɗa kai ita ma. Ni kaina shine damuwata. Dangin miji in ba tsananin dace kai ba, ba sa rasa matsalar da za su dinga baka. Balle kuma a ce ita kanta ce uwar mijin ba kai dace da ita ba. Maryam ta yi kankanta da ai mata irin wannan. Da ma Asiya ya basu.
Ita dai bata ko motsa daga kwanciya da ta yi ba. Ba su bar gidan ba sai dare. Washe gari kuma suka sake dawowa. Sai dai Adda Zahra ta sa sun shirya ita da Kairi da bata je makaranta ba ita ma. Dan an ce za a kawo lefe wai. Su ma ɗin da suka tafi a motar Addan, kasuwa ta wuce da su. Haka ta dinga yawo da su tsakanin shaguna da wasu les a hannunta da take ta faman siyayyar kayan kicin. Da za su koma a gidan gaba duka suka zauna daga ita Kairi saboda an cika motar da kaya, ba iya but ba har baya.
To, ai dama Hausa suka ce shure-shure baya hana mutuwa. Biki dai ya ɗau harama tun da gashi kowane ɓangare ana ta hidima. To, ta malam dai ba ta wuce amin, sai mu ce Allah ya sa an yi a sa'a, Allah kuma ya ba da zaman lafiya. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.